Ministan tsaro a cikin gidan ƙasar Isra'ila Israel Katz ya mayar da mummunan martani tare da jan kunne ga ƙungiyar mayaƙan Houthi ta ƙasar Yaman sakamakon harin da suka kaddamar a wannan rana. Ministan na ƙasar Isra'ila Israel Katz ya yi wani jawabin barazana ga ƙungiyar mayaƙan ta Houthi sakamakon harin jirgi mara matuki da ƙungiyar ta ƙaddamar a babban gurin shaƙatawa na Eilat da ke bakin teku Red Sea, wanda aƙalla a zuwa yanzu an tabbatar da cewa aƙalla adadin waɗanda suka raunata a cikin harin sun zarce mutum 20, yayin da a garzaya da wasu zuwa asibiti cikin halin rai kwakwai mutu kwakwai. A cikin saƙon da ya wallafa a shafinsa na Twitter wato X, ministan tsaron na ƙasar Isra'ila Israel Katz ya bayyana cewa mayaƙa 'yan ta'addan Houthi sun ƙi koyar darasi daga ƙasar Iran, daga ƙasar Lebanon, sannan kuma daga ƙasar Syria da kuma Gaza. To nan ba da daɗewa ba za su koyi darasi cikin babban harshe. Ministan na ƙasar Isra'ila ya ƙare barazanarsa da cewa duk wani wanda ya cutar da ƙasar Isra'ila to ba makawa wannan mutumi sai ya ɗanɗani wahalar azaba har sau bakwai. Har zuwa yanzu ba a bayyana yadda Isra'ila za ta bi domin mayar da martani akan wannan mummunan hari daga Houthi ba, amma martanin yadda suke nunawa zai kasance mummuna mai zafi daga babban birnin na ƙasar wato Tel Aviv. Gwamnatin da ƙasar Isra'ila na ci gaba da ƙara ƙaimi don ganin ta kare iyakokinta musamman daga hare-haren jirage marasa matuƙa. A cikin wasu rahotannin da ke fitowa daga cikin ƙasar Siriya ya ayyana cewa sojojin ƙasar Isra'ila cikin dare sun yi shiga burtu tare da ƙaddamar da wani atisaye ko kuma tare da ƙaddamar da wani ƙwarya-ƙwaryen aiki a cikin wani ƙauye da ake kira Kunitira a cikin yankin na ƙasar Siriya. Wani rahoton gidan talabijin daga cikin gidan ƙasar Siriya ya bayyana cewa cikin dare sojojin ƙasar Isra'ila sun mamaye wani ƙauye da yake cikin yankin karkara a cikin yankin Kunitira, yayin da aka jiyo aman juyawar jirgin helicopter a sararin samaniyar yankin. Rahoton ya ci gaba da cewa wata ƙwarya-ƙwaryar rundunar sojin ƙasar Isra'ila ta ci gaba da tafiya akan ƙaramar hanyar ƙauyen ta Quneitra Kirika, wanda har zuwa wannan lokaci ba a bayyana asalin aikin da ya shigo da sojin ta ƙasar Isra'ila kutsowa kan iyakokin ƙasar ta Siriya ba, yayin da aka tabbatar da ganin shawagin ƙananan jirage marasa matuƙa wanda suka kasance na leƙen asiri ne. Har ka wannan lokaci gidan talabijin ɗin mallakin ƙasar Siriya bai ba da wasu ƙarin bayani akan kutsawar da sojojin na ƙasar Isra'ila suka yi a cikin yankunan ba. Sannan har ka wannan lokaci babu wata takamaiman sanarwa daga hukumomi ko daga ƙungiyoyi na cikin ƙauyukan domin tabbatar da dalilin da ya kawo mamayar daga sojojin na ƙasar Siriya, sojojin na ƙasar Isra'ila a cikin yankunan na Siriya. Firaministan ƙasar da ta Siriya Aljolani ya sha zargin ƙasar Isra'ila da ci gaba da ƙaddamar da hare-hare a cikin yankunan na ƙasar ta Siriya, duk da yunkurin da yake ci gaba da tattaunawa da ƙasar Amurka don ganin cewa an shawo kan bakin zaren tsakaninsa da ƙasar Isra'ila na dakatar da hare-haren ƙasar tare da cimma ƙudurin zaman lafiya a iyakokin ƙasar ta Siriya. Yayin da a ɓangare guda na jawabin shugaban ƙasar ya aina cewa ƙasar Siriya a halin yanzu ta gaji da yaƙi, abin da take buƙata a yanzu bai wuce zaman lafiya ba, kuma ya kamata ƙasar Isra'ila ta martaba muradan ƙasar Siriya domin cimma zaman lafiya tsakaninta da hukumomin na ƙasar ta Siriya.